Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Har bayan isha'i ya Khalil bai dawo gidan ba. Aisha na kwance bisa doguwar kujerar Amma. Lulluɓe take cikin bargo saboda sanyin da take ji, ga zazzaɓi mai zafi a jikinta. Tun ɗazun tunani ne da damuwa suka toshe ƙwaƙwalwar kanta. Duk yau bata ga ya Khalil ba, duk da tana zargin ya tafi aiki ne. Amma ya kamata ya kira ta ya ji ya jikinta. Ganin bai kira ɗin ba ta kira shi har kusan four times. Amma bai ɗaga ba. Hawaye masu zafi suka zubo a kan kumatunta. Tun ɗazun take kukan nan, saboda lulluɓe da ta yi da bargo har fuskarta ya sa ba a gani. Amma da bata san abin da ke faruwa ba suna zaune da Inna Jummai suna hirarsu irin ta zumunci. Sai Taslim da Malika da ke can gefe. In baka ma sani ba, ba za ka zata suna falon ba. Sallamar ya Khalil ta saka su ɗagowa su duka. Amma da Inna Jummai suka masa sannu da zuwa, su ma su Taslim suka gaida shi. Ya amsa a wani yanayi. Amma sai binsa da kallo take yi don ta ga alamar yana tare da damuwa. Inna Jummai ta miƙe ta fita, wai za ta duba jikin Momi ta dawo. Ko kallo bata ishi ya Khalil ba don shi baya son wanda bai son sa. Tana fita ma ƙaramin tsaki ya ja. Amma da ta ji sa bata ce da shi komai ba, don tuni take fuskantar 'yar tsamar da ke tsakanin Khalil da kakarsa ta wajen uwa, kuma ƙanwar kakarsa ciki ɗaya. Zama ya yi saman hannun kujerar da Aisha ke kwance, wadda tunda ta ji sallamarsa ta share hawayenta. Hannu ya kai ya yaye bargon, hucin zafin zazzaɓin ya saka shi faɗin, "Ya salam, wannan zazzaɓin har yanzu bai sauka ba ma. Wannan zazzaɓin har yanzu bai sauka ba ne am?" Yana sauka, ya dawo ne Iro. Ai sai dai haƙuri kuma, idan ba ƙwari ya ba haka za a yi ta fama. Allah ya ƙara lafiya. Ya yi maganar yana leƙa face ɗin Aisha da ta lumshe ido. Sai ka ɗauka da gaske barci take yi. Amma shi tuni ya gano idonta biyu. Ƙaramin hannun rigarta ya janye. Babu komai a damtsen hannunta, a ransa ya ce ƙila ɗayan hannunta ne kunamar take. Sai kuma ya ce, amma ban taɓa gani ba. Aisha dai bata ko motsa ba. Ya maida bargon ya lulluɓe ta yana miƙewa. Amma bara na ɗan watsa ruwa, shigowa ta kenan a gidan. A to ya kamata a je a kimtsa. Ka zo ga abincinka Bilkisu ta aiko da shi. Kansa kawai ya jinjina mata ya fice. Aisha ta bi shi da kallo a sace. Tabbas akwai abin da ke damun mijin nata gaskiya. To menene? Ba ta da amsa, babu kuma mai bata. Wannan ya saka ta tsuke bakinta ta yi shiru tana bin sa da addu'a a zuciyarta. Bai shiga ɓangaren Momi ba, kai tsaye ɓangaren su ya wuce. Ya ɗan watsa ruwa sannan ya dawo falo ya zauna. Komai a kashe yake, babu haske a falon. Yana zaune cikin duhu ne sai tunani yake yi, ya rasa yadda zai fassara abubuwan da ke tunkaro rayuwarsa. Kallon komai yake yi a baibai. Me yasa abubuwa suke ta rikiɗar hawainiya ne a cikin gidansu? Me yasa bai taɓa kawo tunanin komai ba dangane da wasu abubuwa sai yanzu? Guntun tsaki ya ja, ya zame ya kwanta a kujera. Haka ya yi ta tunane-tunane har kusan 10. Ringing ɗin wayarsa ne ya dawo da shi hayyacinsa. Ya ɗauki wayar yana kallon mai kiran. Baffa ne. Har ta katse bai ɗaga ba, kamar ba zai kira ba, sai kuma ya yi ƙoƙarin dialing. Gamo ya da miss call ɗin Momi har uku. Ya furzar da huci don ko kaɗan bai ji kiran ba. Bai kai ƙarshen tunaninsa ba kiran Baffa ya sake shigowa. Ɗagawa ya yi cikin ladabi ya gaida Baffa tamkar yana gabansa. Mu'azzam, kana ina ne? Ina gida Baffa. Ka zo to, ina neman ka, amma ya na ji muryarka haka? Babu komai Baffa, barci ne ya ɗan fige ni, ga ni nan zuwa. Baffa kaɗai ya tarar zaune a falo yana kallon labarai a NTA, har ma sun kusa gamawa. Zama ya yi ya gaida shi, Baffa ya amsa idonsa a kansa, don ya hango damuwa tattare da ɗan nasa. Bai dai ce masa komai ba dangane da damuwar tasa, don ya san ba zai wuce a wajen aiki ba ne. Baffa ya fara magana, dama na kira ka ne akan shawarar da muka yanke ni da su Amma, saboda ka fita tun da safe yau, akan maganar Aminuddin ne. Da cikin su Taslim zan ce ya zaɓa, amma sai Amma take ce min Taslim tana tare da ƙanin Naufal ne. Malika kuma yaron Alhaji Musa Batsari, kuma duk ta kula mu'amalar tasu ta yi ƙarfi. Wannan ya sa na janye batun a kansu. Sai dai ba zan ba shi Hassana ko Husna ba, saboda mahaifiyarsu ba za ta bar su su zauna lafiya ba.
Akwai yarinyar Hamisu ƙanin Bilkisu, Nafisa, ta zo bikin nan, tana ma gidan nan bata tafi ba. Kawai mun yanke shawarar maida ma Aminu ita a madadin Mufida. Jin Baffa ya yi shiru ya Khalil ya gane ya gama, zamansa ya gyara shi ma. Baffa, shawarar ku ta yi daidai kuma Allah ya sanya alkhairi a ciki. To amin. Sai kuma batun Mufida. Da na ce ta koma ɓangaren Amma don a samu jinin ita momin taku ya sauka. To kuma sai ta ce ta fi son tafi Inna Jigawa, idan ta haihu wai sai ta dawo. Kar ka yarda da wannan batun Baffa. Ka san dai halin Inna Jummai, wallahi da kanta za ta ɓarar da cikin jikin Mufidar. Haka ma Amma ta ce min ɗazun. To ka gani Baffa? Kawai ma a tattara ta a daren nan ta koma ɓangaren Amma. Bara ma da kaina zan je. Shi kenan Mu'azzam, Allah ya muku albarka kai da sauran 'yan uwanka. Ya jikin matar taka? Amin Baffa, jiki alhamdulillah, Allah ya ƙara afuwa to. Tashi kawai ka je. Sallama Khalil ya ma Baffa ya fice. Ɓangaren Momi ya nufa, a falo ya iske su suna hira, Inna Jummai na tsakiyarsu. Duk suka gaida shi sama-sama ya amsa. Inna Jummai ta raka shi da harara, dariya Anti Zuwaira ta yi. Ta ce ni fa 'yar tsamar Inna da Khalil tana bani dariya. Wai me kike masa ne haka Inna? Kunya ce ta kama Inna Jummai. Sai ta fara 'yan kame-kame ta rasa abin da za ta faɗa domin kare kanta. Daga Momi har ya Khalil da Anti Shukura suna jiyo su daga ɗaki, sai dai hankalin Momi na kan Khalil sosai, ta ga damuwa a fuskarsa. Ibrahim, me ke damun ka ne? Murmushin ya, babu komai Momi, ciwon ku ne mana ke da Aisha. Wai ni Momi ban ma ji kin min maganar Aisha ba, ko baki san ba ta da lafiya ba? Kin samu jika fa Momi, amma ban ga kin nuna min farin ciki ba ko sau ɗaya. Cikin daburcewa Momi ta ce ba haka ba ne ba Ibrahim. Ina farin ciki mana sosai. Ka san tashin hankalin Mufida nan ne ya danne komai a zuciyata. Amma yanzu ya jikin nata? Alhamdulillah, sai dai tana shan wahala. Baki Hajiya Babba ta ɗan taɓe amma Khalil bai gani ba. A fili kuma ta ce ayya, Allah ya kawo afuwa. Dama ciki sai da haƙuri, bare ma cikin fari. Haka ne Momi, na ga ke ma ai jikin naki alhamdulillah. Da sauƙi kam sosai, sai dai abin da ba a rasa ba. Ka ji wai me baffan ku suke son ƙullawa? Na ji in dai akan auren Nafisa da Aminu ne, to me ka ce musu? Me zan ce Momi? Addu'ar fatan alkhairi na musu mana. Ai hakan shi ne daidai. Ko kaɗan halaccin da Aminu suka mana shi da iyayensa. Fuskar Momi a haɗe. Wai Ibrahim ni kam me kake son mai da kanka ne? Kai ne babba a cikin yaran mazan gidan nan amma ko kaɗan baka da wata jarumtar ƙwato mana 'yancinmu, ni da 'yan uwanka. Ka tuna fa, kai kaɗai Allah ya bani namiji. Haka ne Momi, amma ina son ki rinƙa fahimtar abin da ya zo a kan turbar gaskiya. Kasancewa ta wakilinku a gidan nan ba shi ne zai sa na yi ta danne gaskiya ba saboda farin cikinku. Ita fa gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Shin ba ki ji masu iya magana na cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi ba? Wannan fa zancen gaskiya ne wallahi. Idan za ka kasance mai gaskiya a buga a buga dole a barka Momi. Idan abu ya zo a turbar gaskiya ya kamata ku dinga karɓar sa fa. Na ji sha-sha-sha, tashi ka ɓace min a nan sallamamme kawai. Ba sai ka je kai ta goyon bayan. Khalil bai ce komai ba ya tashi ya fice. A falo ya ce ina Mufida? Hasna ta ce tana ɗakin ta ya Khalil. Bai ce komai ba ya shiga ɗakin Mufida. Tararwa ya yi tana ɓalla magunguna za ta sha, jikinta sai rawa yake yi. Ba ta so kowa ya ganta shi yasa take ta waige-waige. Shigowarsa ya saka jikinta ƙara ƙarfin rawa, ta saki magunguna hannunta a ƙasa. Yanayinta kawai ya tabbatar masa ba ta da gaskiya. Cikin takunsa na jarumta ya ƙarasa gare ta. Tsugunawa ya yi ya ɗibi kwalayen maganin yana dubawa. Fuskarsa a matuƙar ɗaure ya ɗauko manyan idanunsa da suka koma jajaye gaba ɗaya yinin yau ya ɗora su a kanta. To dama yaya lafiyar kura? Idon ya Khalil na a daidai ma ya ya ƙare balantana yau da yake cikin ɓacin rai. Fitsari kawai Mufida ta saki a tsaye ji kake tsulululu. Lafiyayyun maruka huɗu ya sakar mata cikin daka tsawa mai firgitarwa ya ce uban waye baki maganin zubar da ciki? Na ce uban waye ya baki shi a gidan nan? Wallahi ko ki faɗa mun ko na ɓaɓɓalla ki daga ke har cikin ku tafi barzahu, 'yar iska mai kama da dabba. Wallahi ba ƙaramin asarar kuɗin tara aka yi ba wajen biya miki kuɗin makaranta. Mai ƙwaƙwalwar kifi kawai. Ba za ki faɗa min wanda ya baki ba ne sai na miki dukan mutuwa? Wallahi ya Khalil Inna ce, na rantse ba ni na siya ba. Bata rufe baki ba Inna Jummai ta faɗo ɗakin sai wani cika da batsewa take yi don duk abin da ke faruwa suna ji a falo. Cikin masifa ta ce kai, wallahi ka fita idona in rufe.
Ka fara shigar min hanci fa, yanzun nan sai na fyato ka. Kallon sama da ƙasa ya mata kamar ba kakarsa ba, don ransa a matuƙar ɓace yake. Idonsa ya rufe bai ma tantance wadda yake a gabansa ba ya ce, "Don Allah kar ki fasa fato ni. Ya da girmanki da shekarunki za ki ɗauki abin da zai cutar da yarinya ki bata? Anya kuwa ke ɗin kakarmu ce? Ni fa ina kokwanto wallahi, don tuni na kula da rashin ƙauna da kike nuna min tun ina ƙarami na. Yanzu kuma shi ne za ki ba ma yarinya magani wai don ta ɓarar da ciki? Shi ya sa kika nemi a baki ita ku tafi Jigawa? Shin idan ita ba ta da hankali ke ma ba ki da shi ne? Wallahi tuni da ma na kula ke ɗin tsohuwar." Bai ƙarashe ba ya ji saukar mari a kumatunsa. Shiru ya yi ya dukar da kansa don ya ga ƙafafun Momi. Karo na farko da ta mare shi da wayonsa. Ba ma ita ba, zai iya rantsuwa da hankalinsa wani bai taɓa marinsa ba sai yau. Ibrahim, ba ka da hankali ne? Uwar tawa ka tasa gaba kake ma fitsara? Shin ina hankalinka ya tafi ne? Ko ka fara shan giya ne wai? Shiru ya bai tanka ba, cike da daka tsawa Momi ta ce, "Ibrahim, ko ba da kai nake ba?" Nan ma shiru ya mata har yanzu kuma hannunsa na dafe da kuncinsa. Idanun nan sun kuma rinewa jajir. Ya za a yi ya baki amsa? Duk dai ke ce kika ja mana bala'in nan tunda ke ce kika dage wajen. Haba Inna, me kike son faɗa ne haka? A daidai nan Baffa da Amma suka shigo. Anty Zuwaira na kuka ta sanar musu abin da ke faruwa. Don yau tausayin ɗan uwan nata ya shige ta. Ta daɗe da fahimtar tsangwama da kyara da Inna Jummai ke nuna wa Khalil. Ita kanta tana mamakin hakan, amma bata taɓa kawo komai a ranta ba. Don Inna na cewa saboda miskilancinsa ne da taurin zuciya, ita kuma ba ta son mai wannan halayyar. Duk da dai wannan bai isa abin gamsarwa ba. Haka Anty Zuwaira ta share bata mai da hankali ba. Baffa bai ce komai ba sai jan Khalil ya yi a jikinsa yana buga bayansa a hankali. Wannan ne ya karya zuciyar ya Khalil, dama ga damuwar da ke cunkushe da zuciyarsa tun da safe. Sai kawai hawaye suka fara zirara a kumatunsa. Karo na farko da na ga ya Khalil yana kuka. Jummai, Iro yana da hujjar faɗa miki duk kalaman da ya zo bakinsa. Shin a matsayinki na babba ya dace ki fita ki nemi maganin zubar da ciki ki ba ma Mufida? Shi yasa kai tsaye na ce ban yarda ki tafi Jigawa da ita ba. Saboda na san halinki, na san me za ki iya yi. Wato hanawa ta ta saka ki canza salo, kika ba ta maganin don ta sha ya zube a yanzu. Wallahi tunda ke ba za ki taɓa zama mai hankali ba, da Allah bai kawo shi ɗakin ba da shi kenan. Haba yaya, wai ya za ki tasa ni gaba kina gaya min maganganu a gaban yara? Na ga yadda kike da iko da Mufida, ni ma ina da iko da ita ai. Tabbas kina da iko da ita Jummai, amma ikon ba shi zai sa a bar ki ki cutar da ita ba. Amma ki yi shirinki kawai, ki daina ɓata ranki. Ai duk abin da ka shuka sai ka girbe shi wata rana. Hannu Inna Jummai ta ɗaga za ta mari ya Khalil da ke magana. Da sauri ya riƙe hannun, ido cikin ido suka kalli juna. Wani irin tsoron Khalil ne ya shigi Inna Jummai. Mugun kwarjininsa da baiwar rikita mara gaskiya da Allah ya ma ƙwayar idonsa ya saka dukkan sassan jikin Inna Jummai fidda zufa. Ya ce, "Daga yau ba ni da kaka ta ɓangaren uwa. Na shafe ki a cikin tarihina. Don haka Jummai, wallahi kika yi kuskuren mari na sai kin yi nadamar haihuwata da kika bari aka yi. Don sai kin ji ina ma Momi kika ba mu magani ta sha lokacin da tana da cikina. Don sai kin ji ina ma Momi kika ba mu maganin nan ta sha lokacin tana da cikina. Na tattake a ciki kuka watsa ni a gurta." Baffa ne ya zo ya janye shi yana masa faɗa, Momi kuwa da Inna Jummai kuka suka sanya. Ita kam Amma ko a kwalar rigarta, don ta ji daɗin abin da Ironta ya yi ma ƙanwar tata. Ta ja hannun Khalil da Mufida ta fice. Baffa ma bayan ta ya bi. Anty Zuwaira ma dai yau ba ta ji daɗin lamarin nan ba, kuma zuciyarta ta fi karkata ga Khalil, don ganin gaba ɗaya yadda aka tozarta shi tamkar ba jinin Momi ba. To me Khalil ya tsare ma Inna haka? Me ya yi mata da zafi haka? Kowa ya san tun suna yara ba ta jin Khalil a jikinta, why? Tun da suka shigo idon Aisha na kan ya Khalil, tun ɗazun ita ma take rabzar kuka, don komai a kan idonta ya faru. Tun da Hasna ta zo a rikice ta faɗa ma Amma abin da ke faruwa, ita ma ta taƙarƙare ta bi bayan Amma ba tare da sani ba. Laɓewa ta yi jikin windo, komai a kan idonta ya faru. Mashi'a kuma ta faɗa mata sauran. Tausayin ya Khalil ɗinta ya kuma kama ta, tabbas zarginta yana neman zama gaskiya. Shi ma hankalinsa na kanta. Kunyar Baffa kawai ta hana shi matsawa kusa da ita. Baffa ya masa faɗa kan abin da ya yi ma Inna Jummai. Ya masa sallama ya fita saboda dare ya yi, 11 ya wuce sosai. Baffa na fita ya Khalil ya koma inda Aisha take zaune. Muryarsa a sanye ya ce, "Me ke faruwa? Ko wani gurin ke miki ciwo?"
Girgiza masa kai ta yi tana share ƙwalla, shi ma bai ce komai ba ya jawo ta jikinsa ya rungume. Ya maida kansa ya jingina da kujera ya lumshe idanu. Tausayinsu ya kama Amma. Ita kanta Mufida ta ji tausayin yayan nata. Yau ne rana ta farko da ta fara jin nadamar abin da ta aikata. Ga shi ta silarta saɓani na ƙoƙarin shiga family ɗinsu. Ta share hawayen fuskarta tana satar kallon miji da matar cike da sha'awa. Sai da Amma ta ga barci ya suri ya Khalil a haka, ita ma Aisha barcin ya ɗauke. Ta tashe shi, "Iro, tashi ka tafi ka kwanta, ka ga dare ya yi, ga shi za ka je aiki gobe idan Allah ya kai mu." Kansa ya jinjina ma Amma, a hankali ya ɗauki Aisha don kar ta tashi ya kai ta bedroom ɗin Amma ya kwantar a gado. Zama ya kusa da ita ya mata addu'o'i ya tofe ta ya ja bargo ya lulluɓe ta saboda ya ga tana ta takurewa waje ɗaya, alamun sanyi take ji. Jikinta ringim yake da zazzaɓi. Ya riga ya zame mata jiki, haka take wuni da shi ta kwana da shi. Idonsa a kanta ya sunkuya ya sumbaci goshinta da leɓɓanta sannan ya gyara mata bargon sosai ya juya ya fice. Ko sallama bai ma Amma ba ya fice. Bata damu ba don ta san zuciyar 'yan mazan tana kusa yau. Ita ma tasa ƙeyar Mufida ta yi suka shiga bedroom ɗin, su duka a gadon suka kwanta. Don gadon Amma babba iya cin mutum shida. Yau ma haka ya Khalil ya kwana babu daɗi, da ƙyar barci ya ɗauke sa wajen 2:30. Bayan ya yi nafilfilinsa ya miƙa kukansa wajen Ubangiji. A ɓangaren Momi kam tun da Amma ta fita da ya Khalil da Mufida hankalinta ya kuma tashi. Inna Jummai kuwa don munafunci kuka ta sanya wai za a raba ta da jikokinta. Babu wanda ya bi ta kanta don kowa damuwarsa ta ishe shi. Bayan kwana 3, kowa ka kalla a gidan ka san akwai damuwa don kowa sukuku yake. Duk abin da ya faru a daren ranar ya gama karaɗe gidan. Harara da tsaki da habaici yaran gidan ya saka Inna Jummai tattara ina ta ina ta dole ta bar gidan. Dan su Taslim sun gama taso ta a gaba. Da su Nuruddin, Ummu Nur babu mai raga mata a gidan. Musamman matan Siya Sultan ba sa yi mata a gaban mutane sai sun ganta ita kaɗai. Ita kanta Anty Zuwaira da Anty Shukura ba wani shiga sabgarta suke yi ba. Aliya kam kwana 2 ma ba ta gidan, wai ta je aiki wani asibiti na sati ɗaya. Dama haka take yi, takan je ta yi kwanaki sai kuma ta dawo. Babu wanda ya taɓa damuwa da hakan, don a zaton su aikin da ya kawo ta take zuwa yi. Ni dai na ce hmm. Kwanaki ukun nan kuwa ya Khalil ba a magana, duk ya wani birkita kansa. Duk binciken da ya dace akan Aisha ya yi shi amma bai kama ta da wani kuskure ba. Sai dai hakan bai sa ya gama yarda da ita ba. Haka ma Anty Mami ya saka mata idanu ita da Momi. Shi da Momi yanzu kam gaisuwa ce kawai, ita ma sama-sama take amsa mishi. Bai damu ba, bai kuma taɓa nuna mata ya damun ba. Aisha kam sosai take shan wahalar cikin nan. Ga damuwar rage kulawar da ya Khalil ke nuna mata. Ita har ma mamakin Mufida take yi, ko kaɗan nata cikin baya bata wahala. Amma ita kullum tamkar kurar wasa haka take yini a gidan nan. Mama na zuwa da safe da daddare kawai duba ta, Anty Mami kuwa ai ko da yaushe tana zariyar tambayar me Aisha za ta ci a dafa mata ko a siya mata. Da ta faɗa ne za ta je ta dafo mata shi ko kuma ta ba da a siyo. Ummi amarya ma tana bakin ƙoƙarinta kafin ta tafi aiki sai ta zo duba ta. Idan ta dawo ma haka, kuma za ki ga ta siyo mata 'yan abubuwan ƙwalama na masu ciki. Yaran gidan ma ƙwai da kwarkwata da safe sai sun zo gaishe ta. Masu school su tafi, masu aiki su tafi. Anty Zuwaira ma dai ana ɗan leƙowa sau ɗaya saboda gori da Amma ta mata. To gobe ma suke shirin komawa Lagos. Dama yaran tuni sun koma saboda makaranta. Anty Amatullah kuwa ta tafi jiya, Anty Shukura dai tana nan tukunna. Mijinta take jira don ina kyautata zaton sun dawo baki ɗaya. Yanzu haka ma gyaran gidansu ake yi. Matan su Sultan kam yanzu sun maida ɓangaren Amma wajen hirarsu har da amare su ma. Duk sun saki jikinsu ana ta harkokin arziki da su. Gwaggo Bintu ita ma kulawa ta musamman Aisha ke samu daga ɓangarenta. Ita har mamaki abin ke bata ma. Ya Khalil da su Joseph zaune a ɗakin bincike, su Solomon duk sun duƙufa a kan computers. Har shi ma ya Khalil ɗin. Suna bincike a kan wani da suke harin kamawa, kusan awanni 2 suka ɗauka. Bayan sun kammala suka fito. Ya Khalil ya kalli Tahir da ke gefen hagunsa. "Tahir, ina son ganawa da Kufra." "Ok sir, babu damuwa, idan ka shirya sai mu je." "Eh, mu yi sallah first, amma tunda na ga time ya yi." Ya yi magana yana kallon baƙin agogon hannunsa. Za su yi sallah ba suka koma ofis, su kuma suka nufi masallacin da ke cikin station ɗin. Suna idar da sallar la'asar suka fito. A ƙofar masallacin suka iske Joseph. Ba sabon abu ba ne hakan a wajensu, in dai za su shiga sallah yakan tsaya ya jira su a waje.
Musabaha duk suka yi da juna, a nan ne ma ya Khalil yake sanar musu Aisha fa na da ciki. Gaba ɗaya duk suka rungume shi cikin nuna farin ciki da taya shi murna. Dama matar Yusuf da Joseph duk sun kusa haihuwa, matar Tahir ma tana ta jan nata. Sun ɗan taɓa hira a kan abin da ya shafe su, a kuma ƙarshen watannin za su buɗe ƙungiyar matasansu da suka kafa. Daga nan su Yusuf suka tafi ofis, Tahir kuma shi da ya Khalil suka tafi inda Kubra take a gari. Dogon ɗaki ne, sai dai an yi ƙananan ɗakuna a ciki tamkar na prison.
Yawanci ɗakunan duk na mata ne a ciki, mata ne kuma zalla a
Ɗakin da ke can ƙarshe suka ƙarasa, Kubra na zaune ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta sai kuka take yi. Ba ta taɓa tunanin shiga wanga hali ba, musamman yadda ta iya takunta. Ƙarar buɗe ƙofar ce ta sanya ta ɗagowa da sauri, duk ta fita hayyacinta kamar wata sabuwar kamu a hauka. Ganin Khalil ya saka ta miƙewa zumbur za ta nufo sa, wata uwar tsawa Tahir ya daka mata. Babu shiri ta yi baya ta zauna da ɓar. Lumshe ido Khalil ya yana girgiza kansa. Samuel da ke bin su a baya ya ajiye ma ya Khalil kujera. Zama ya yi idonsa a kan Kubra da ta koma jikin bango ta rakuɓe. Sai da ya mata kallon minti 2 sannan ya juyo ya kalli Sam da Tahir ba tare da ya yi magana ba. Ficewa suka yi don sun gane me yake nufi. Suna fita ya dawo da kallonsa kanta, ita ma da ta ga daga ita sai shi sai ta fashe da kuka. Tana faɗin, "Don Allah Khalil ka fitar da ni, wallahi ban musu komai ba. Zalunci ne ya saka su kama ni." Ƙasaitaccen murmushi ya Khalil ya yi wanda ya daɗe bai yi irinsa ba saboda damuwa. Cikin turo iska daga hancinsa ya ce, "Ni ma abin da ya kawo ni kenan Kubra. Na san ke ɗin mutuniyar kirki ce, ban taɓa ganin ki kina aikata abu mara kyau ba. Zan kuɓutar da ke amma fa sai kin bani haɗin kai." Har tauna harshe take yi wajen faɗin wani irin haɗin kai. Nan ma murmushi ya saki muryarsa can ƙasa ya ce, "Kwantar min da hankalinki mana my sweet." Wani daɗi ya ratsa Kubra. Khalil ya ce mata sweet. Shi ma murmushi ya yi don ya hango matakan nasara. "Kubra, wane kasuwanci kike yi a ƙasashe daban-daban na duniya? Don na ga ba kya ƙulla watanni 2 a Najeriya." Tashin hankali. Jikin Kubra ne ya fara ɓari, Khalil ya ce, "Ya haka kuma da rawar jiki? Tambaya ce fa ba wani abu ba, sai ka ce wata mara gaskiya." "A'a, a'a wallahi ina da gaskiya Khalil. Dama dai tambayar ce ta zo min a bazata. Shin shi ne fa kawai. Sorry fa kin ji?" Khalil ya yi magana yana ɗage gira ɗaya sama. "Ina jiran amsarki." "To Khalil, me zan ce maka? Ka san ina business ne ai." "Na san business kike yi, amma wane iri nufi na?" Gumin da ke ta tsatstsafo mata a jiki ta share da hannun doguwar rigar atamfarta, amma ta kasa furta komai. Shi kam Khalil ya yi masifar tsira mata idanu, zuwa can ya ce, "Shikenan, shikenan. Bar ma waccan tambayar. Na gano amsarta. Me ye alaƙarki da Hajiya Kaltum?" "Kamar yaya take a wajena." "Okay. Akwai wadda kuka taɓa zuwa gidanmu da ita lokacin bikina, ita kuma wace ce? A ina kuma take?" Kamar za ta fasa kuka ta ce, "Ƙawata ce, tana ina yanzu?" "Kwanaki ta yi haɗarin mota ta." "Ya lallai ta iya mutuwa, amma ni kuma na ganta kwanakin baya a Lagos, za ta je America." A firgice Kubra ta ce, "Glory ɗin? Ita fa a Ireland UK take ma." Ƙaramar dariya ya Khalil ya saki don ya samo amsar tambayarsa ya ce, "Ƙwarai kuwa, sai dai ina ga bayan dawowarta ta mutu ko? Waccan dai kamar sunanta Glory. Ko ba ita ba ce ba?" Kubra ta saki ajiyar zuciya, "A'a, ba ita ba ce ba, ƙawata ba sunanta Glory ba. "Da kyau 'yar gari, kin gama min komai. Tabbas ba ita ba ce ba, amma ina jajanta miki mutuwar ƙawarki. Zan je mu yi magana da Habib don ya zo ya karɓe ki, idan ni na nema haka ba za a bani ba, za a ga kamar mun haɗa baki ne." Godiya Kubra ta masa, daɗi ya kama ta. Bai gano komai ba gashi ma har yana shirin kuɓutar da ita. Har ya miƙe ya koma ya zauna, "Ab, kin ga kuma na manta. A ina zan samu Habib don ina so ya zo gobe? Jibi ina da tafiya zuwa London." "I to Habib ɗin ne sai a slow. Amma hanya mafi sauƙi ka je sinima, yau za a haska fim. Na tabbatar zai je." "Okay, thanks. An gama, gobe ki saurari sakamako. Bye my sweet." Kamar ya kashe Kubra haka Sam ya shigo ya ɗauki kujera ya fice. A ransa ya ce, "Banza, baki san halin boss ba ne, da gani wayo ya maki." Tun da ya Khalil ya dawo ofis yake ta tunane-tunane ta hanyar da zai bi ya je sinima yau. Ga tunanin binciken Glory, ta ina ma zai fara? Kiran wayarsa da aka yi ya katse masa tunani. Wayar ya ɗauka ya ga
Guntun murmushi ya yi don ya kula kwana biyun nan ta shiga damuwa da share tan da yake yi. Sai da ta katse ya kira ta, bugu biyu kuwa ta ɗaga. Muryarta can ƙasa a kuma galabaice ta yi sallama. Komawa ya jingina da kujera, shi ma murya can ƙasa ya amsa mata ya ce, "Gimbiya, ya jikin ne?"
Ga shi nan dai ya aikin? Duk a shagwaɓe take magana. Sai da ya furzar da huci sannan ya amsa mata da alhamdulillah, yau dai babu zazzaɓin ko? Akwai mana, yanzu ma na gama amai. Wannan amai ba zai tausaya min ba, ya bar ki ki ɗan yi ƙiba ma. Me kika ci to? Kunun gyaɗa ne. Sannu kin ji coli na, babies suna wahalar min da ke. Dole ne idan sun zo duniya na musu bulala saboda wahalar min da ke da suka yi. Ko na dawo gida ne? ‘Yar dariya ta yi wadda ta daɗe ba ta yi ba ta ce, a'a Sadauki, gara ka zauna a ofis. Kullum burina bai wuce ka kawo ƙarshen azzalumai ba. Idan ka yi hakan ‘ya'yanka ma za su yi alfahari da kai. Hakan zai kuma tabbatar musu mahaifinsu jarumin jarumai ne. 100% ni mai ƙarfafa maka ce, ba mai raunana ka ba. Ko da yaushe addu'ata na nan biye da kai. Ni dai burina kada ka bar azzalumai su yi barci mai daɗi. Ka hana su dariya da farin ciki. Allah ya dafa maka mijina, abin alfaharina ni da al'umma. Duk ta kashe wayar. Zabura ya Khalil ya yi daga kwancen da yake yana sauraron ta. Please kar ki kashe. Ina har ta kashe. Cikin hanzari yake dialing ɗin lambar amma an ce switch off. Ya gwada ya kai sau huɗu amma maganar ɗaya ce, a kashe take. Mai da akalar kiran ya yi kan Amma. Cikin kwakwazonta ta amsa, dama Amma ba ta iya waya a hankali ba. Kowace lamba da alamar da ta ma mutum yadda za ta gane. Don haka Khalil na kira ta gane shi. Iro, kai ne da rana tsaka nan? To ya ofishin naku ne? Dafe kansa ya a fili ya ce, wayyo na fa kira uwar kwarmato. Yanzu sai ta haɗa min mutane a gidan duka. Wai Iro ba ka ji na ne? Alo Iro? Ni fa ba na jin ka, ina ganin network ne. Ka sake kira na kawai. Ta ajiye ba tare da ta yanke wayar ba. Tsaki ya ja yanke wayar a fili ya ce, kai tsohuwar nan akwai kwakwazo. Zubaina kenan. Tuni Amma za ta saka ƙwaƙwalwar mutum hargitsewa. Shi kawai inda yake son ta akwai tsage gaskiya. Komawa ya kuma lafewa jikin kujerar, kalaman Aisha sai kai kawo suke a zuciyarsa. Ya rasa me take nufi, ya kuma kasa fassara su. Amma tabbas kalaman nata sun fi kama da na mai gugar zana. Oh my God, wai me ke faruwa ne? Gaba ɗaya yau haka ya raba hankalinsa biyu a ofis, rabi kan aiki rabi wajen fasa kalaman Aisha da son fassara su. Amma har kusan 11 na dare da ya kai bai samu fashin baƙi ko ɗaya ba. Wajen ƙarfe 1 na rana sai ga Hajiya Kaltum ta zo yi ma Momi barka da tashin baƙi. Bata san abin da ya faru ba ita, saboda ta yi tafiya zuwa Benue State tun washegarin bikin su Mufida. Wani aikin ƙungiya ne ya kai ta. Tunda ta shigo falon ta ga sauyin fuska ga aminiyar tata. Bata damu ba ta zauna suka gaisa. Momi ta ja ta suka tafi ƙuryar ɗaki kamar yadda suka saba saboda ba ta son yaranta su fahimci komai. Babu ma kowa daga ita sai Zuwaira da Mashi'a mai aiki. Ganin ma ta yi baƙuwa Anty Zuwaira ta ɗauki gyalenta ta fita nan maƙwabtansu gidan wata ƙawarta ta mata sallama. Mashi'a ce kawai a kicin, ita ma ganin Anty Zuwaira ta fita su kuma sun shige bedroom sai ta tura ma Aisha message akan ta zo. Aisha na kwance ciwon ciki ya ishe ta ta ga message ɗin Mashi, amma don ƙarfin hali haka ta sato jiki ta fito. Hajiya Babba da Hajiya Kaltum na shiga ɗaki suka zauna a bakin gado. Hajiya Kaltum ta kalle ta. Aminiya barka da tashin baƙi fa. Ashe 'yan biki duk sun kama gabansu, kai alhamdulillah. Daga nan kuma sai na su baby na. Kin san ko yadda aiki yayi kyau a Benue, yara kusan 13 na samo mana, kuma zakaɗa-zakaɗa. Wannan karon Kubura ce za ta tafi da su UK. Mun samu sabon dila ma bayan John. Aiki fa na kyau Aminiya, kuɗi sai ƙara zama suke, shi yasa ban damu da akawun ɗina da Ibrahim ya rufe ba, saboda ƙarami ne. Ni dama ba na zuba zunzurutun kuɗi a bankin ai. Ita dai Momi bata ce ƙala ba duk uban surutun nan da Hajiya Kaltum ke zubawa. Bata kula Momi ta yi kicin-kicin da fuska ba sai da ta kusa kai ƙarshen aya. Sannan ta lura, a'a Aminiya wai shin lafiya kuwa? Da sauƙi dai Kaltum, me ke faruwa to? Mufida ta dawo gida tun kwana 5 da suka wuce. Wata zabura Hajiya Kaltum ta yi ta gyara zamanta sosai tana fuskantar Hajiya Babba. Ki mun dalla-dalla mana yanda zan fahimta. A faɗace Hajiya Babba ta ce, ai dole ne na miki dalla-dalla kuwa, domin ta silar Habibu aka sako min ɗiya. Habibu ya yaudari Mufida ya ɗirka mata ciki. Wannan ne dalilin dawowarta gida har da saki. Habibu kuma? Habibu na dai ne ya yaudari Mufida da girmanta? Shekarun Mufida nawa a duniya Hajiya Laura? In ce shekararta 27. Yanzu mai shekaru 27 ne a duniya za a ce an yaudare shi? Please babu wannan tsakaninmu. Idan har cikin ya bayyana jikin Mufida, Kuma ya kasance na Habibu ne, to tabbas da haɗin kanta. Amma babu batun ya yaudare ta a nan. Idan ma gaskiya kike so, kawai mu jingine laifin kansu su duka, amma ba wai shi kaɗai ba. Ke Hajiya Kaltum, wallahi ki iya bakinki, zan ɗauki komai a rayuwa amma ban da wulaƙanta rayuwar 'ya'yana. Ya ina gaya miki magana za kina gaya min babu daɗi? Ke ma kin san wane ne bunsurin ƙaninki ai. Laura, maza saka ma bakinki linzami wallahi. In har Habibu bunsuru ne, ai Mufida ma akuya, tunda ba har cikin gida ya zo ya mata fyaɗe ba kuma. Aisha ta shigo ɗakin da sauri ta ce, kai surukata, ku yi a hankali, kuna ɗaga murya da yawa fa. Ga shi Khalil yana gida, ku yi maganar ƙasa-ƙasa surukata. Sai kuma Aisha ta sheƙe da dariya. Daga Hajiya Kaltum har Hajiya Babba mutuwar tsaye suka yi, su ma kasa cewa Aishan uffam don mamakinta. Hajiya Babba ce ta harzuƙo za ta shaƙe Aisha, da sauri Aisha ta ɗaga mata hannu tana ja da baya, a'a fa surukata. Kar ki yi wannan kuskuren, akwai jikanki a nan, ta nuna cikinta. Sannan taɓa ni babban kuskure ne da zai iya ɓallo ruwa fa. Ni da ma shawara na zo baku. A ganina da ku zauna ta da jijiyoyin wuya kan kyautar jika da Allah ya baku, gwamma ku lura da abin da ke tunkaro ku fa. Ku yi azamar bincika ina Kubra. Yau tsawon kwanaki ita da ta ce za ta je Lagos ta yi kwana ɗaya.
Sannan ke kuma ƙawar surukata, ki bar ta da jijiyar wuya akan big guy. Ya sama miki jika kuma a jikin 'yarki baby. Please and please aminan juna, a bar faɗa fa. Kun san masu iya magana na cewa sharri ɗan aike ne, duk kuma inda ka aika shi sai ya dawo ya sanar maka ya je. Bye. Har Aisha ta fita dawo, oh, wallahi na manta suruka. Dama ina son faɗa miki ne, idan za a siya wa da kayan haihuwa, a tuna da ɗan jikalle. Ta yi maganar tana nuna cikinta. Ta fice tana ‘yar dariyar mugunta. Rasa wanda zai iya motsawa a cikinsu aka yi. Maganganun Aisha sun gama dukan zukatansu, kowanne a rikice yake. Hajiya Kaltum ta kalli Hajiya Babba, ita ma kallonta take yi. Aminiya, da gaske yarinyar nan ke yi Habibu ya yi ma baby ciki kuma an kama Kubura? Cikin maraicewa Hajiya Babba ta ce, Aminiya, ban sani ba, amma ina mamakin rashin dawowar Kubra dama. Dan kwana ɗaya ta ce za ta yi, gashi tunda ta tafi bata kira ni ba. Hajiya Babba ta yi magana tana zama a gado jaɓar. Ita ma Hajiya Kaltum zubewa ta yi, sai zufa suke yi kamar babu fanka a ɗakin. Jiki na rawa Hajiya Kaltum ke neman lambar Kubra, amma switch off. Ta gwada ya fi sau 30. Mai da akalar kiran ta yi kan wata mata, ko gaisawa ba su yi ba, ta ce Kubra ta zo. Daga can aka sanar mata ba ta zo ba, amma tabbas sun ji ƙishin-ƙishin cewar an kama ta. Ai zabura Hajiya Kaltum ta ita da Hajiya Babba, kowacce ta rasa inda ke mata daɗi. Sai faman zagaye ɗaki suke yi su duka, sun rasa ma wane tunani za su yi ne. Zuwa can Hajiya Babba ta ce, Amini, wallahi Aminiya kaina ya toshe. Ki bani nan da gobe, ina so na je na bincika baby yanzun nan. Ok, sai kin dawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.